Masu sauraro a ciki da wajen jihar Sokoto, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, shirin fassarar mafarki a musulunci, shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin na fassarar mafarki a musulunci, idan ba ku manta ba, shiri ne dai da wato wani bawan Allah ya tallafa domin ya zo muku a daidai wannan lokacin, wanda kuma a cikin shirin Malam Aliyu wato yake ƙoƙarin fassara mana mafarkai daban-daban, a wanda kamar da yadda kuka sani, kafin fassarar mafarkin muna ƙoƙari mu yi muku sharhi da kuma ƙarin bayani akan usulu ta'bir ru'ya da ke bayani kwata hilla akan wato asasin ginin fassarar mafarki. Kamar da yadda aka saba, masu sauraro, sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, kuma ni ne ke shirya wato ke jagoranta shirin a kowane mako, wanda kuma kamar yadda na faɗa muku a cikin shirin muke tare da Malam Aliyu Abubakar Gobirawa, wanda da yarda Allah da shi ne muke tattaunawa a cikin. To madalla, masu sauraro, barkanmu da zuwa. Kada ku sha'afa, 08 wato 07063606692 ita ce lambar da ake turo ma malam saƙon da muke wato karanto muku, wanda kamar da na shirya muku Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa ne muke tare da shi. Allah gafarta malam, barka da shigowa.
Barka kare.
Madalla. Malam, kusan dai mun ɗauko bayani a tiriyan-tiriyan a wato makonni biyu da suka shuɗe tun biyo bayan shirin da ya sake waiwayowa, inda muke gini akan usulun ta'abirin ru'ya, wato asulla na yadda aka ginin fassarar mafarki. Malam, muna iya ɗorawa kila sai mu shiga cikin fassarar mafarkin da aka turo mana zuwa anjima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Walaikum assalam wa rahmatullah.
Satin da ya gabata muna magana ne kan hukumce-hukumce da ake ginawa cikin Alkur'ani game da sha'anin fassarar mafalki, kuma muna magana ne kan abin da ya shahi zahiri na Alkur'ani, wato nassi na Alkur'ani da ya zo, wanda su malaman fassara mafalki suke amfani da shi domin su fassara ma mutum mafalkin shi. Mai magana satin da ya gabata cewa akwai abin da ya shahi rantsuwa da Allah ya da sama a cikin Alkur'ani, wadda ita ma malaman fassara mafalki suna amfani da ita domin su fassara mafalki. A yau insha Allah za mu yi magana ne har yau dai akan nassi, wato zahiri na Alkur'ani ga abin da ya shahi fassarar mafalkin. Ga wajen malaman fassarar mafalki, misali Iblis, Abul Jinni, idan aka yi mafalkin shi, to su malaman fassarar mafalki sun haɗi abubuwa kusan guda bakwai ko abin da yake bakwai. Cewa yana nuni kan wani mutum ne malami amma wanda yake kan biɗa.
Subhanallah.
Ko kuma yana nuni ga mutum ya bar sallah. Ko kuma yana nuni ga wani makarecin mutum. Ko kuma yana nuni ga abin da ya shahi aikata wasu manya-manyan laifuka. Sun kace kuma wani lokaci yana nuna tsawon ne ga mutum. To bisa ga abubuwan ga da suka kawo daban-daban, shi shedan, shi ya Iblis, ya sunan shi na hakika.
Haka haka.
To idan aka ɗaya daga cikin waɗanga, kowane ya ta'allaka ga wanda ya mafalkin. Wani lokaci ne mutum zai mafalki a ce barin sallah ne, wani lokaci mutum zai mafalki a ce aikata laifi ne, wato ya mafalkin Iblis ɗin a ce aikata laifi ne. Wani lokaci kuma yake nuna tsawon rai ne, wani lokaci yake nuna sihiri ne, ko kuma ya kasance makirci ne.
Ko malami mai biɗa.
Mai biɗa, duka kowane yana da muhalli ne, ya danganci mutumin da ya wannan mafarkin. Kawai misali ga dalili, tunda muna magana kan nassi, ma'ana zahiri na Alkur'ani. Dalilin da ya sa su malaman fassara mafalki suka ce idan an kai mafalkin Iblis, to wani lokaci yana nuna tsawon rai ne, Domin faɗa Allah maɗaukin sarki a cikin Alkur'ani lokacin da shi Iblis ɗin ya roƙi Ubangiji wata buƙata, inda yake cewa qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Bayan Ubangiji ya la'ane shi kan kin yi ma Annabi Adam alaihi salam sujada, kuma an kore shi ga baki ɗaya, to sai ce yana da wata buƙata ga Ubangiji. Ya ce rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun, ya Allah ina so ka ban min rayuwata har lokacin da za a tayar da matattu. Wato shi bai son ya mutu.
Na'am.
Sai dai a kai shi daidai wannan lokacin, ya yarda da duk abin da za a yi mai.
Subhanallah.
To kala sai Ubangiji madaukin sarki ya ce fa innaka minal munzarina, eh an yadda an baka dama ka tahi, kana cikin waɗanda za a bari, amma ba wanda kake buƙata ba.
Na'am.
Buƙatar da ka biɗa ba haka za a yi ma ba. Abinda dai za a yi ma ila yawmil waqtil ma'lumi, za a dai bakka har zuwa busa ta farko, annafhatul ula. Busa ta farko lalle kai da kai za ka mutu wannan lokacin.
A wannan lokacin.
Amma dai ba a bakka ba tunda bai san mutuwa shi shaidan.
Na'am.
To wagga maganar da Ubangiji madaukin sarki cikin wannan surar, sai su malaman fassarar mafarki sai suka yi amfani cewa to yana nuna tsawon rai don
ga wanda ya mafarki.
Iblis a tsakanin ɗan Adam da shi Iblis ɗin da kuma zuri'a shi akwai abin nan, akwai bambancin shekaru. Kamar da Alkur'ani yake magana.
Haka.
Alkur'ani, Allah maɗaukin sarki a cikin Alkur'ani ya yi magana cewa wal janna khalaqnahu min qablu. Bayan Allah ya faɗi da abin da ya halicci ɗan Adam, ya faɗi abin da ya halicci shi kuma shaiɗan ɗin, ɗan Adam Annabi Adam.
Na'am.
Shi kuma Abul jinni shi Iblis, shi kuma Allah ya faɗi duk wanda ya halicce su.
Na'am.
Kowane Allah maɗaukin sarki ya faɗi matsayin shi da halitta shi da aka yi. To kuma sai Ubangiji ya faɗi wani ga wani, wani ya girmama wani.
Na'am.
Sai Ubangiji ya ce wal janna khalaqnahu min qablu, ya ce shi dai Abul jinni wato shi Iblis, khalaqnahu min qablu, mun halicce shi kahin halitta Annabi Adam.
To.
Wato yana gaba ga Annabi Adam ga shekaru.
Ya riga yi shi a halitta.
Ya riga shi ga halitta. Sai da an ka fara halitta shi, a sannan aka halicci shi Annabi Adam, Annabi Adam alaihi salam, shi a Abul Bashar. Tunda matsala shi yana hasada Annabi Adam alaihi salam, shi a sanadiyar duka waɗanga matsalolin. To shekarun idan an ka diba shi ya girmama Annabi Adam, kenan jinni da mutane sun kasance akwai shekaru tsakaninsu. Ɗan Adam jinni sun girmame shi ga halitta, tunda wanda ubansu Abul jinni Iblis an halicce shi kafin a halicce ubanmu Adam alaihi salam. Don haka sai ya nuna, sai su sun malaman fasara mafarki suna amfani da shi, sai sun kace to ya nuna cewa shi in an ka ga Iblis cikin kwana wani lokaci yana nuna tsawon rai.
alamu ne
Amma ga wani
bisa ga wagga sirar da ta
kan waɗan kan hujjojin da suka amfani da su cikin Alkur'ani ne muke magana kai.
Na'am, na'am.
Don bayan sun samu matsala da Annabi Adam alaihi salam, bayan shi Iblis ɗin ya yi duk dubarun da yake yana so ya yaudari Annabi Adam alaihi salam, ya ce mishi ya Adamu hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Ya ce ya kai Adam, in gwada ma in shirye shi ka ga wata itanya wadda duk wanda ya ci ta to yana dawama bai mutuwa har abada.
Subhanallah.
Wa mulkin la yabla, kuma zai samu mulki wanda bai karewa.
Allah.
To sai malamai suka ce to wannan abubuwa guda biyu su ne a abubuwan da an ka jarabi ɗan Adam da su. Son ƙin son mutuwa, son tsawon rai da kuma son shugabanci.
Subhanallah.
Wannan shi a sanadi. Amma duk waɗanga abubuwan da shi Iblis ya ta yi ga Annabi Adam alaihi salam bai samu rinjaye ga Annabi Adam yadda da duk ɗumin da ya faɗi ba. Sai da ya mai wata kalma guda, wato ita ce rantsuwa ya mishi. Ya ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Kuma bayan ya haɗa musu haka kuma sai ya rantse ya ce wallahi wagga magana da ya haɗa musu haka take, shi mai yin nasiha ne ga shi Annabi Adam alaihi salam da matar shi Hawwa'u. To wagga rantsuwa ita ta ja hankalin Annabi Adam, sai ya aminta da abin da ya kawo.
Ya Ba dan shi mujarradin Iblis ɗin ba, saboda dai ya
wannan rantsuwa bai tsammanin yayi rantsuwa
akwai wata Allahu akbar.
To shine Sai su malaman fassarar mafalki sai sun ka auna suka ce to in an ka ce yaudara, tunda cikin abubuwan da muka faɗi na Iblis ya nuna zambata, akwai zamba ciki, to kan wanga dalilin rantsuwar ga da yayi wadda ya ce hal adullukum ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, to kaga ya zambace su. To sai sun ka ce yana nuna zambata wani lokaci, amma wa duka ya ta'allaka ga waɗannan da na yi mafalki suwa ne.
Na'am.
Wanda ya yi shi za a gano wanga yana nuna tsawon rai kan shi, wanda ya sai a nuna wanga yaudara ce ko za a yi zai yi ko za a yi mishi, wanda ya kuma
Wato fassarar tana a zuwa kan wanda ya maholkin ne.
Sai an ga sifar shi, yanayin shi,
sai an ga kila wasu siffa da wasu abubuwa da suka shahe shi. Na'am.
To waɗannan su ne abubuwa waɗanda su malaman fassara mafalki suna amfani da zahiri, wato nassi na Alkur'ani, tunda duk waɗanga zahirin Alkur'ani ne suke magana. Akwai kuma abin da ya shahi balaga ta Alkur'ani wanda wani sati za mu yi magana kai.
To Allah ya sa muna da rai. Wannan dai masu sauraro, a daidai wannan gaban ne za mu dakata a cikin wannan wato ɓangare na usulu ta abin ru'ya, inda za mu shiga kai tsaye a cikin abin da shafi wato fassarar mafarki ko kuma mafarke-mafarken da kuka turo mana da niyyar a fassara. A karamakallahu, ga saƙon farko da muka fara samu a cikin wannan shirin da ke cewa salam malam, sunana Halima, ni matar aure ce, mijina na aiki a Abuja, na mafarkin ɗaki na kama da wuta, ni kaɗai na fita ina ta faɗin wayo ni ɗiyana, duk wanda ya zo sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka ji wannan Amin summa amin.
To Allah ya sauka.
Assalam malam, bani da aure kuma ina da buƙata wajen Allah. Na yi mafarkin ina alwala har na kammala, yan uwana suna jiran mu je idi. To malam, ka ji ita wannan.
Mace ta ko?
Bata bayyana ko bata bayyana jinsi ba.
Biyan buƙata ne, buƙata za ta biya tunda ta ce akwai buƙata ko ya ce akwai buƙata.
To ba shi da aure ko ba ta da aure ta ce?
Ba duwan gabe da alaka da ko mutum na da aure ko bai da.
To Allah ya samu
shi ko ba ka komi yana ma'anar shi guda ce.
To haka. Assalamu alaikum, sunana Aminu, ni dan kasuwa ne kuma bani da aure. Malam, ni ne na mafarki yana riƙe da yaro yana wato sumbata ta. To abinda da ya ce sumbata te ko kuma ina sumbata te.
Shi yaro.
Eh, shi ɗaya yana sumbata yaron. Menene fassara ta? Kuma na mafarkin ina cin naman kaza, mafarkin ya tsaya min a rai. Allah ya ƙara sani menene fassara.
To shi mafarkin sumbanta yaro ko ana so ne ga mai mulki, ana so ne ga ɗan kasuwa. Don ya nuna cewa shi sumbanta yaro cikin mafalki yana nuna tausayawa ne.
Wato kiss kenan ga yaren zamani
haka. Kiss da turanci dai kenan, da larabci shi kuma ake ce maƙubla. To wannan yana da kyau sosai, don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ma yara haka nan. Amma akwai wani lokaci da ya ɗauko yaro ya sumbance shi yana tare da sahabin shi, sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ka gane ni ɗa 10 gare ni ƙanani, amma dai duk ban taɓa yi musu haka ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dibe shi ya ce man la yarham la yurham.
Subhanallah.
Ya ce duk wanda bai jin kai ba a jin kan shi. Wato ya nuna dai tausayawa ne yi ma yara haka nan ɗin.
Na'am, alamu ne na jin kai ga yara.
Don haka ya nuna shi mai wanga muhalki yana da tausayi, in ɗan kasuwa ne yana tausaya cikin harkar kasuwancin shi, in kuma a shugaba ne kuma yana tausaya mutanen da ya jagoranci.
Mulkin shi. Na'am. To sai wanda ya ce ya tsaya mai ga rai na kaza, ya mahulki yana cin kaza.
Shi cin naman kaza samun kuɗi ne ta gehen wata mace.
Na'am, to Allah ya samu dace. Assalamu alaikum, Allah gafarta malam, ni ce mijina uban ɗiyanta ya sake ta saki biyu, kuma tana cikin idda ta sake wani aure. To tana cika idda ko kuma bari in ina cika idda na sake aure, ina yawan mafarkin shi a duk lokacin da nake bacci, sai in dinga mafarkin yana ta kira na in zo gare shi, ko gani shimfiɗa ɗaya da shi muna sunnar aure, kullum haka nake mafarki. Wanda nake aure a yanzu idan safiya ta waye sai na dinga jan haushin shi, ko magana ba na so ya yi mini. Ban san meye wannan mafarkin ke nufi ba. Daga fatan to na ga dai sunan bari mu saka ya shi. Ka dai ji Wannan mafarkin, malam?
To, mafalkinta yana nuna tana da iska, domin yin mafalki irin wannan, abin da ake iya rarrabewa a gano cewa mafalki ne na ɗabi'a ko kuma mafalki ne na iska, wuri biyu ne: Ɓacin rai, tashi da rashin lahiya, ciwon mara ko ciwon kai ko masassara, ko kuma in mace tana da miji ta tashi tana fushi da shi, ta ji yana ba ta haushi. To nan ne yake nuna cewa ba wancan ne na al'ada ba, amma shi wancan na ɗabi'a shi wannan ne wanda yana cikin jinsin bakwai ɗin nan da malaman fassara mafalki suka ce ba shi da ma'ana.
Ba shi da aka. Assalamu alaikum malam, barka da yau. Sunana Abdullahi daga Mabera. Na yi mafarkin wani aboki na, suna ne Usman, mun haɗu da shi sai ya ce min an ba shi saƙo ya ban, sai muka tafi ya ɗauko min. Mun haɗu da matar yaya ne, mun gaisa, sai muka tafi ya bani saƙon, amma nama ne, sai na fara cin abina har na kusa cinyewa ya ce in ba suwa a yi min wani abu da shi, sai na ce a'a.
To, Saƙon kuɗi na an ka ba wannan ya bashi.
sani ba malam ka.
Don wurin malaman fassara mafalki nama da faffe ko soyayye kuɗi ne. Don haka wannan da ya gani mai yiwa ko shi ko wani wanda dai ba shi ba, abinda an mahallu shahidi kuɗi ne za a ba su a sako a bashi.
Fakat. Assalamu alaikum malam, barka da warhaka, da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, na samu matsala da mata ta har son rabu. Na ga wata yarinya tana son ta, wato to wannan na kasa ganewa. Kamar kila assalamu alaikum malam, barka da warhaka, da fatan Allah ya kara wa malam lafiya. Malam, na samu matsala kamar yadda ya ce da matata har mun rabu. Na ga wata yarinya ina son ta da aure, shine na yi istihara, amma sai na mafarki da tsohuwar matata. Duk sanda na yi wannan istihara sai in yi mafarki da ita. Don Allah malam, menene fassara?
To shi sai ya amsa mana tambaya guda.
Cewa
sakin nan da ya ma waccan matar shi raja'i ne ko babu armi ya mutu duka gaba?
Akwai amsa, ya ce saki biyu ne tsakanin shi da matar tashi.
To abinda an mahallu shahida na mafalkin shi ya nuna cewa ya mai da matar shi waccan.
Wanda kuma shi ne kamar fassara ita istiharar tashi.
Shi a fassara, ka san ita istihara, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya masa habban shi istihara sosai sosai, amma kuma ba abin da ba sharaɗin ta ba, ba dole ne in kai ta kai mafalki ba. Ba sharaɗi ne sai kai ba, amma kuma in kai ana fassarawa. To tun da ya yi shi kan wannan an nuna mai ita waccan, to ya nuna cewa lalle mai shi ta zaihi ita waccan din. Amma da a ce da sakin wanda yake ba a kome ne gare shi, to shi kuma yana nasabta cewa lalle dai har yanzu waccan ɗin wadda ya biɗa ya arme ta ɗin.
Assalamu alaikum malam, barka da wannan lokaci. Na Allah malam, mu marayu ne, wato mahaifinmu ya rasu, muna yawan mafarkin ya dawo gida ya sanya fararen kaya ko girin, kuma har wasu, wato ko ɗanyen haki kenan, kuma har wasu yan uwa ke zuwa suna gaya mana sun yi mafarkin ya dawo gida. Malam, na gode.
To Allah da mahaifinsu ya samu rahama, don mun faɗi cewa cikin kalolin tufafi idan mamaci an kai mafalki ya sa tuwahi girin ya samu rahama, domin Ubangiji cikin Alkur'ani ya faɗi cewa waɗannan shi a siffar tuwahin a aljanna. Don haka in mutum ya rasu ha gane shi da irin su ya nuna ya samu rahama.
To Allah ya samu na cikin masu samun rahama Ubangiji. Assalamu alaikum malam, barka da yini, ya aiki ya ƙoƙari. Malam, Allah ya kara maka lafiya, Allah ya tsare mana kai. Madina ce daga Nepa. Wato kwanaki, astaghfirullah, kwanaki na yi maka tambaya cewa na yi mafarki gobara ta tashi ɗakina amma ba ta yi halshe ba, ta turnuƙe da hayaki. Ina sa kayana a cikin akwati, to ka ce baya da daɗi. Mijina ya sake ni malam, ko na ga wato ko malam ni ce har na gaya ma yaro na. To wannan dai na ƙarshen ban gane ba, kamar dai kila tana magana wancan shine kila abin da ka hasaso a mafarkin. Na'am, to Allah ya kiyaye gaba. Assalamu alaikum malam, tambaya ta nan shine ana cewa game da mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya gan shi a cikin siffar shi ta hakika, sannan mafarkin Wato sai mutum ya gan shi a cikin siffarsa ta hakika sannan mafarkin yake tabbata. Idan ba a gan shi a wannan siffar ba, to ba shi ba ne. Menene gaskiyar wannan magana? Sako daga Ahmad Illela. To malam, ban sani ba ko za ka amsa wannan tambaya.
To ko da man malamai sun kasu kashi uku kan wagga matsalat, wadda ya zamanto kashi na farko sun ce idan an ka gane shi ko cikin sifa ta wadda an ka sifanta shi ko kuma cikin wadda ba wadda an ka sifanta shi ba, to duka dai shi ne, domin hadisin da ya tabbatar da haka nan. Daga cikin malamai akwai al'imamun Nawawi, akwai kuma al'imamul Qurtubi wanda yake babban malami ne kuma yana da littafin tafsiri wanda ake kira Aljami'ul Ahkamil Qur'an. Shi ya tahi kan haka.
Na'am to.
Sa'an nan kuma akwai Ibn Hajar al-Asqalani, wanda yake shi Ibn Hajar al-Asqalani babban malami ne na hadisi wanda duniya ta san matsayin shi game da abin da ya shafi hadisi. Shi ma ya tahi akan cewa, na'am, ya tahi akan cewa lalle idan an ka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sifar da an ka gane shi shine, domin wancan hadisin da ya tabbatar da a cewa idan an ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kwana, to shine an ka gani, domin shedan baya kama da shi, kamar wadda al-Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytana la yatamathalu bi. Yace hakika duk wanda ya gane ni cikin kwana, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ni ya gani, domin shaidan ba shi kama da ni. To sai wasu sun ka ce a'a, in an ka gane shi bisa ga sifa ta to yayi muɗabaka da wanga hadisi, don haka daidai ne. In kuma an ka gane saɓani haka nan, to ya zo kawai dai da misali.
Wannan haka shi.
To sai an ka haɗa wanga ƙauli na ɗaya da na biyu, kawai dai duk matafarsu guda. Sun ce ɗaya bambanci, waɗanga sun ce misali ne ka gani, waɗancan sun ce haƙiƙa ne.
Hakika haka.
To sai su kuma na ƙarshe suka ce a'a, abin da annan sai ka gane shi bisa ga sifar shi, kuma idan baka gane shi bisa ga sifar shi ba, to ba shi bane. To idan an ka yin amfani da wagga riwaya ta hadisin gaba, a samu wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nasabta ya ce lalle sai an gane shi bisa ga sifa ta ba. Don haka sai su waɗanga malaman hadisi kamar irin shi al-Imam Nawawi da kuma Ibn Hajar al-Asqalani da Al-Qadi Iyad, wanda shi ya ce misali ne, shi ma kawar za a yi ilhaki ne da waɗancan ƙaulin na farkon. Dukkan su sun tahi, da kuma malamai na fasara mafalki galibinsu sun tahi kan cewa dai tun da wanga hadisi ya zo, ko ba a samu wanda tun kuɗe shi cewa sai an samu sifar ba, to shi ne. Sai dai sun kawo wani tawili. Har shi na shi Ibn Hajar al-Asqalani ya ce to abinda ɗaya a bambanci, bayan ya yi muƙarana a ƙawalu na malamai daban-daban, ya hahaɗa su, ya ce to abinda a bambanci, in ka gane shi bisa ga siffa ta ba ka da buƙatar ka ka biɗi tawili. Shi na ɗin tun daga sifofin da an ka faɗi kuma ga su an gane su.
Kamar siffofin da shi mai Ashafa ya kawo.
Kawai irin na Ashifa da irin mai Shama'ilul Muhammadiyya da sauransu, waɗanda duk ya kawo sifofin shi. To in ka gane su baka da buƙatar wani tawili, shi ne kawai. Illa tawilin ka guda ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama kawai kogi ne. Duk matsalar da kake ciki ita duniya, in kai mafalki ne, to ana hissan ma hukuncin wannan matsalar ciki ne. Sai shi Ibn Hajar ya ce to kuma sai wanda shi ko ya zama tawili ne, kawai ka gane shi ba cikin sifa ta ba, dole sai ka biɗi malamai cewa to yanzu a awon ga abin yake. Sai sun ka ce to idan ka gane shi wanda ka gane shi haka matsayin kusancin ka yake ga Allah, haka ibadar ka take. Amma ba shi ne din, amma dai kai ne kawun madibi ne ka diba, wanda abbaki ya dibi madibi bai ganin kai ne hori, sai dai shiga ne bakin wanda yake. Amma shi ba madibin bai canza ba, kai na dai yanayin ka na an ka gwada ma. To wanga shi a kaulin da wasu suka tafi.
Yana kila iya zama kamar hakikar ruhin kai da take ko ba
Ba shi bane, daga ibada ne, kusanci ne, wanda yake yana tsare abubuwa zai gani Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kammala ta cikakka, wanda ko yana da rauni zai gane shi da wata sifa wadda shi hali ne an ke
Wato okay, abin zai koma ga hali ko kuma raunin ka.
Shi na son ka ce da gare ka ne in ka gani, amma dai ba su tunkuɗe wanga hadisin tunda hadisin ya kai haddi na mutawatirin hadisi.
Subhanallah. To Allah ya samu dace. Assalamu alaikum malam, ni matar aure ce, shekara ta 3 da aure, har yau ban haihu ba, kuma kullum ina yawan mafarkin na haifi 'yan biyu ko da wato ko ɗa namiji. Menene fasarar mafarki na?
Samun haihuwar ce za ta yi, Allah yadda.
Allah ya bada mai albarka. Assalamu alaikum malam, suna na Asiya daga Kano. Malam, na mafarkin gashi siriri guda ɗaya a bakina, ina zaro shi yana da tsayi sosai. Ni matar aure ce. Malam, menene fassara wannan mafarki?
To, inda ta ce ta da zare shi duka gaba ɗai, sai a ce tsawon raina za ta yi, don su ga ka'ida sun sa ka'ida idan aka jawo zare cikin bakin mutum cikin kwana ya ga yana ta jahayya jayi, to ya nuna tsawon rai ne.
Wannan haka shi. Assalamu alaikum Garkuwa FM, daga wani bawan Allah a Katsina State. Don Allah ina yawan mafarkin ina yin jima'i da matatai duk lokacin da ya bar gida, kuma idan ya tashi baya ganin komai. Ya gode. Malam, kaji wannan.
To shi akwai sharaɗi guda, in dai ya san babu wani abu cikin raine na wannan, to ya nuna wata buƙata ce tashi za ta biya, domin wajen malaman fassara mafalki yin jima'i kuma a tashi ba a ga komi ba yana nuna cewa biyan buƙata ne. Amma in an ga wani abu ga jiki, to ya nuna yana cikin adghasu ahlamin waɗanda ba su da tawili, wancan ne na al'ada.
Na'am. Assalamu alaikum, sunana Ahmad daga jihar Bauchi, ina da takardar shaidar digiri na mafarkin mahaifina da ya jima da rasuwa. Wata mata ta shigo gidanmu ta gaishe shi, sai ya umarce ni wato in kai ta cikin gida a bata abinci, sai na tafi ciki na samu jama'a da yawa a ciki kamar ana biki, na gaya musu. Malam, menene fassarar mafarki na? Na gode.
To kawai dai na musu umarni ne su zanka yin sadaka ta abin da ya shahi abinci ko wani makamancin wannan.
Shi mahaifin nasu.
Shi mahaifin nashi wanda ya rasu in.
To Allah ya sa su dage. Assalamu malam, kanwata ta rasu, sai matata ta yi mafarki ta ganta a wani guri mai gilas tana murmushi tana ɗaga mata hannu. Na gode, sunana Umar daga Zaria, kuma shi ma'aikaci ne.
To ganin mamaci na murmushi shi ma nuna ya samu rahama, domin shi mamaci duk abin da yake ciki, halin da duk yake ciki a alkiyama, shi zai faɗa ma wanda ya gani, wanda ya mafalkin shi. Baka yana cikin matsala zaka gani alama ga yanayin shi, misali kawai tufafin da muka ce akwai tufafin da aka gane su ga mamaci shi sai a ta mai addu'a, ko kuma ya zamanto a gani yanayin huska shi, ko kuma a gani yanayin halayya ta jikin shi. To don haka idan an ka gani mutum yana murmushi wanda ya rasu, ya nuna ya samu rahama. In ma kai kana cikin waɗanda kai mishi addu'a, to ya nuna kuma ya ji daɗin abin da kake mishi, kuma sai ka ci gaba.
Yabawa ta alamun yabawa ta kila in ka ne mai
yana nuna haka nan, eh.
To ina ga malam da wannan saƙon ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shirin a yau. Godiya ta musamman gare ka malam. Ban sani ba ko akwai wato ƙarin haske da za ka yi mana a gurguje.
To abin da ya ƙarin haske, kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan yi bayan duk sallar subahi, yana ce masa habban shi: hal ra'a ahadun minkum lailata ru'ya falyaqusha aburha lahu. Shin akwai wani daga cikin ku wanda ya wani mafalki daren jiya ya faɗi a fassara mishi? Kuma har yana faɗa musu su sani cewa babu wani abin da ya rage na annabta bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam illa al-mubashirat, wato sai busharori. Sai suka tambaye shi menene bushara, bisharorin ga da kake faɗi? Ya ce to a ru'ya saliha, wato mafalki da mumini zai yi mai kyau, to shi abu shara. Don haka ko da yaushe idan mutum ya mafalki mai kyau yana da buƙata a fassara mishi shi.
Wannan haka shi ke. To masu sauraro, a madadin Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira da yake fassara mana mafarki mafarkanku da ma bayanai da suke da alaƙa da fassarar mafarki, sai kuma wato lambar da kuke iya samun mu a kanta 07063606692, da kuma bawan Allah da ya tallafa mu wannan shirin, Allah ya saka mai da alkhairi. Ni Nasir Ibrahim Jambuzu da ni shirya muku shirin da ke cewa mu haɗu da ku wani mako. Kafin nan ga shirin daga wakilan Garkuwa.
Sashen Hausa na Garkuwa Rediyo ke magana kan Megahertz.